To yanzu misali, wani mataki kika ɗauka yanzu don ganin cewa yaronki ba zai ƙara komawa shaye-shaye ba, kuma ƙannayen shi su ma ba za su shiga shaye-shaye ba?
Eh, to su dai kannayen shi dai ba sa shaye-shaye. To shine yaron Allah ya ɗora mishi tun farko dai yana sha wiwi ne.
Allah sarki, eh.
To shine ya zo ya shiga wani
To yanzu me za ki yi domin ko kuma wani mataki kika ɗauka domin ki ga cewa bai koma yana shaye-shaye ba?
Eh, ni dai yanzu da ce ina da ƙarfi ne wajen koma sana'an nan, har ga Allah bana so. Na fi so ya zauna kusa da ni in sa mishi idanu saboda in gan ko wani irin abokanaye ne yake alaƙa da su. Yawwa, saboda haka ni bani da kuɗin da zan sayi kayan aiki, bani da kuɗin da zai je ya kama wuri ba. To damuwa na, ni bana so ya koma wurin. Lokacin da ya sha wannan abin da suka kirawo ni, wallahi hankali na ya tashi. Na kai kwana 3 ma ban ci tuwo ba.
Allah sarki.
Yawwa, don haka ni ga sauran ƙannayen shi ma suna so su yi makaranta, ni kuma bani da hanyar da zan sa su. To mahaifinsu kuma ba shi a raye, ni kuma bani da ƙarfi. Yawwa, mahaifinsu ya rasu ya bar su tun kuma suna ƙanana.
Allah sarki.
Yawwa, a lokacin da mahaifinsu ya rasu akwai dangin iyayen shi, uban shi. Na ce yaran nan ba zan iya da su ba saboda bani da ƙarfin da zan ce da su.
Allah sarki.
Su kwashe mini 'ya'yan nan, sai dangin ubansu suka ce mini ai su 'ya'yansu ma sun ishe su.
Allah sarki.
To sai in na ja ruwa tukuna sai in je in sai magi, in sai daddawa, in burga kuma mu ci da su. Har Ubangiji Allah ya zo ya sa su kuma sun miƙe.
Allah sarki. Allah sarki.
To yanzu dai gashi wayannan suna so su yi makaranta, bani da ƙarfi.
Makaranta.
Wannan kuma na so ya dawo kusa da ni, bani da ƙarfin da zan je in kama wuri in sayi kayayyakin aiki kuma in yi aiki da shi ba.
To Allah zai kawo mana mafita insha Allahu.
Amin, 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 amin.
To wani shawara za ki ba ma iyayen yara domin ganin sun kiyaye haka kada ya faru da 'ya'yansu?
To, to. Eh, to kin san mu iyayen 'ya'ya, wallahi tallahi muna da ƙoƙari.
Allah sarki.
Ka haife ɗa ne ba ka haife halin shi ba.
Baka haifi halinsu ba, haka ne.
Dole ka ga yaronka yana tare da abokanaye, zaka ce wannan daga ina ne, wannan wani irin rayuwa ne yake yi.
Gaskiya.
Yanzu ma wani akwai wani auta na ina so in bi irin wannan abokanaye. Da zarar na gan shi da aboki zan ce wannan fa daga ina ne.
Good.
Domin kana so ɗanka ya bi ma aboki na gari ne.
Gaskiya ne.
Yawwa, to mu iyayenmu, mu iyaye muna ƙoƙari da yara. Da yake ka haifi yaro ne ba ka haifi halin shi ba. Yanda ka ce ɗa ya zauna, to ɗan kuma ba zai zauna ba.
Gaskiya, Allah sarki. Allah sarki.
Shi 'ya'yanmu na yau suna neman kai ka bi umarninsu, ba wai su ne kuma su bi namu ba.
Ai kuwa ba zai yiwu ba tunda ba su suka haife ku ba.
To yawwa, to saboda haka mu iyayen mata muna ƙoƙari kuma da 'ya'yanmu.
Kai. To Allah ya taimaka.
Wallahi Ubangiji Allah kuma ya shirya mana su da namu da kuma wanda ba namu ba.
Ya shirya, amin ya rabbi.
Ya Allah Ubangiji Allah ka shirya mana su.
Amin ya rabbi. Amin amin.
Yawwa, fatan mu kenan.
To mun gode.
Yawwa.
To masu kallon mu, da fatan dai kun ji gaskiya daga bakin mai ita. Allah kuma ya kiyaye, amma ba wai mu yi ta cewa Allah zai kiyaye ko Allah ya kiyaye ba, mu ma ya kamata mu gane mu kuma kiyaye. Yaran mu matasa masu tasowa. Wani riba za ka ci idan kullum kana saka mahaifiyarka cikin tashin hankali, kana saka ta cikin baƙin ciki? Babu wani riba da za ka ci, ba ma wani haske da za ka gani a rayuwarka.
Haka ne.
Kai kanka gashi kanka lafiyanka ma da ƙwaƙwalwanka ma is at risk. Me yasa ba za ka zauna ka yi wa kanka faɗa ba?